Assalamu alaikum jama'a. Ni fa abubuwa da yawa suna bani mamaki. Ta ya za a ce wai Hamisu Breaker shi ne ya kashe ma Momi aure domin ta zo ta fara waƙa da shi? Shin shi ne mutum na farko ta fara yin waƙa da shi bayan fitowanta aure? Ko kuwa shi ne mutum na ƙarshe ta yi waƙa da shi bayan fitowanta? Me yasa waɗanda ta yi waƙa da su ba a ce su suka kashe mata aure ba sai shi? Abin da kawai nake son mutane su fuskanta a gurin nan baƙin ciki ne da kuma hassada. Kamar yadda ita ma Momin ta faɗa. To hassada man da kuma baƙin ciki, to idan ba haka ba menene? Shi fa aure rai ne da shi. Wallahi wallahi duk yanda mutum yake son aure, duk yanda ka kai ga baka son shi, idan lokacin shi bai yi bai taɓa mutuwa. Haka zalika duk yanda kake son shi, idan lokacin shi yayi sai ya mutu. Amma abin mamaki, ka saki matanka ko wata 2 bai ba, ka da kana cewa shi ne raba ka da matanka? Oho, zuwa kenan ya matse ka ce sai ka rubuta takardar saki ko? Ko kuwa dai a'a, haɗuwa suka yi da shi ya ce mata ta yi kaza, ita yariya ce? Ai yanzu wallahi duk wanda ya ba ma shekara 20 baya ba za a ce mishi yaro ba, balantana har a ce zai abin da ba tunanin shi ba ko ba shawaran shi ba. Kai a taƙaice ma idan ma ita ce ta nemi sakin ma, ba fa wanda ya san abin da ta fuskanta a gidanta. Domin mai ɗaki shi kaɗai ya san inda ruwa ke mishi yoyo. Ballantana kuma ba ita ta nema ba, shi da kanshi ya saki abin shi. Sannan a da yanzu ga ana cewa wai Hamisu Breaker ne ya kashe mata aure? Ya kashe mata aure saboda me? Saboda ta fito ta yi waƙa? Ko kuwa saboda me dai? Ko dan dai kawai a ɓata mashi suna da za a ce wai shi ne ya kashe mata aure? Haba da Allah, idan mafaɗin magana wawa ne, majiyin shi bai kamata ya zama wawa ba. Ta yaya za kai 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 raina ma ni ya ɓaci ma akan wannan lamarin ma. Haba dan Allah jama'a. Kowa dai idan aka ga mutum yana ci gaba ya tashi, shi kenan abu ya zama abin baƙin ciki. Ya yi waƙa da ita, ya yi rawa da ita, oh shi ne ya sako mata igiya ce sai ta zo? Kai dai kawai malam ka ce ka ci moriyar ganga. Ba wai ka ce wani abu ba, kamar yadda ta faɗa ne. Wato da kuke 'yan mata ko kuma in ce da kuke zamanin samartakanku, maybe there is something da zaka iya tambaya wanda ka san ba za ka samu ba. Shine ka biyo mata ta bayan fage ta maganan aure. Wato ka cika burinka sai ka sallame ta. Da ka sallame ta kuma dan kai kar a ga laifinka sai ka ɗora laifin ga Hamisu Breaker. Mata nawa ne, yara, manya, matasa, matan aure, tsofaffi suke jin waƙan shi? Me yasa su auren su bai mutu ba saboda shi sai ita? Ko kuwa dai a kanka ne faro da matarka ta fara jin waƙan shi? Mutane fa abubuwa da yawa suna bani mamaki. Kawai kawai da an ga mutum yana ci gaba shikenan kuma sai a ɗauki ƙwallon tsana a ɗaura mishi. Wallahi wallahi jama'a, mu ji tsoron Allah, mu san za mu mutu, mu san kuma duk yanda muka ɓata ma wani suna, wallahi Allah ba zai bar mu ba. Shi ma fa ta hanyar aure aka same shi, ta ya zai ya kashe ma wata aure? Salon kawai a ɓata mishi suna tunda an ga Allah ya ɗaukaka shi? Ko kuwa dai salon me? To yanzu kai da kake cewa shi ya kashe mata aure, kamar ce ƙila aurenta yake so ya yi, shi ne yasa ya kashe mata aure ko? Jama'a, ku jiye min wani magana ma mara kan gado. Allah dai ya sa mu dace, kuma wallahi ka tabbatar da cewa sai Allah ya muku hisabi a tsakaninku. Domin wannan cin mutunci ne da cin fuska kuma. Wato tunda bai da lokacin da zai zauna ya mayar maka da martani ko ya maka wani abu ko dai ya mai da abinka a kai, bari ka dinga faɗin maganar ɓatanci a kan shi. Ka ce shi yasa ya matanka ta rabu da kai, mene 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 mene. Shi da ya zo ya riƙe maka hannu ya ce sai ka rubuta mata saki, ko shi ne ya riƙe maka hannu ka ɗauke ta ka mai da ita gidansu da kanka? Oho, idan gaskiya ne, me yasa baka gaya ma iyayenta abin da ya faru cewa gashi gashi ba kaza da kaza ne, ga abin da ke faruwa, sai daga bayan fage ne zaka zo kana faɗi? Ka taɓa ganin ta da shi ne? Ko kuwa a'a, ka taɓa ganin wani sign da ya nuna maka haka wanda zaka riƙe ka ce eh wannan you are sure shine shaidan ka cewa abin da ya faru kenan?
Hasashe ba kake yi, kuma wallahi zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya. Ka dinga kyautata wa mutum zato, musulmi ne fa ɗan uwanka, kuma namiji ne ɗan uwanka. Amma kana saka ɓata mishi suna ne saboda wani al'amari naka daban, dan matanka ta rabu da kai. In kana son ka koma matanka ne sai ka san hanyar da zaka bi, amma ba ka fito mata ta wannan hanyar ba. In ma so kake ita matar taka ɓata mata suna, kama kanka, domin ko ba jima ko ba daɗe sai an ce matan wance, matan wane ne ai ya taɓa aurenta. To ballantana kuma idan fa ka zage ta ka ci mutuncinta, wallahi dole sai sunanka ya fito a fuskanta. Me sunanta zai fito, sunanka zai fito a fuskanta? Ai wance wane ne ya taɓa aurenta, ko da kuwa auren kwana ɗaya kai da ita. Ballantana kuma aure har wata ɗaya har da wasu kwanaki. Wallahi mu ji tsoron Allah jama'a, mu kuma ji tsoron Allah. Idan muka ga Allah ya ɗaukaka mutum, to in ba za mu iya mishi fatan alkhairi ba, mu saka ido mu kalle shi. Ba mu kasance muna zagi ko muna ci mishi zarafi ko muna mishi wani sharri ba daban. Allah kuma ya sa mu dace. Kai kuma Hamisu Breaker, Allah ya bi maka haƙƙinka. Allah kuma ya maka gaggawan sakayya. Na gode jama'a, sai an ku.
Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel ɗin, ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi liking ɗin wannan bidiyon. Mun gode.